Irin gwamnan Kano, gwamna irin gwamnan Kano, wanda in akwai wanda ya kamata ya gane mulki na Allah ne, shine gwamnan Kano. Wai yau ana yi ma gwamnan Kano barazana da cewa masu mulkin nan fa sun haɗu a kanka, ba za ka iya da su ba. Kuma yana neman ya yadda ya butulce ma Allah, ya butulce ma ni'iman da Allah ya yi mai. Allah ya baka mulki a lokacin da aka taru a kanka, aka haɗu a kanka, masu mulki ba sa ƙaunanka, amma talakawa suka haɗu, suka yadda, suka amince, suka zaɓe ka, saboda sun yadda da amincinka, sun yadda da nagartanka. Yau an wayi gari wai masu mulki waɗanda suke azzalumai wai suna tsoratar da kai da mulki, wai za ka rasa mulkinka, saboda haka za ka koma cikinsu ka zauna a ci gaba da yin zalunci da kai, a ci gaba da ƙuntata ma talakawa da kai. Ana gaya maka cewa wai ba za ka koma kujeranka ba, wai in baka bi su ba. Kai kuma ka yadda, kai da ga aya tabbatacciya akan qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulk mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair. Wallahi kai ya kamata a ce ka yi ma wani bayanin wannan ayar, ka gane mulki na Allah ne. Allah ke ba da mulki, shi ke ƙwace mulki a lokacin da ya ga dama ya ba da.
Sai malami na biyu wanda shi ban so na kula shi ba, wani ba ƙauye a nan Bauchi, ɗan Yalwa, wanda alhamdulillahi maganganun da aka turo ya a kaina ban yi tsammanin haka daga bakinsa ba, amma na ji ya yi zagi, ya kira ni da mahaukaci, ya kira ni da kare. To ala ayyi halin, malam ya makara ne. Ya san shi kansa an ce ba wahabi, ya san shi ba wahabi ne. To shawaran da zan ba malam, ya je ya bincika littattafai na malamai, musamman mu'asirai a yau. In an ce khawarijul asri, khawarijawa na wannan zamanin, ya ga suwaye khawarijawa. Kusan dukkan malamai bakin su bai saba ba cewan khawarijul asri su ne wahabiyawa a yau. Malam daga Yalwa a nan Bauchi, kai kuma kana ɗaya daga cikin wahabiyawa, kaga kana daga cikin khawariju. To khawariju kuma manzo Allah ya tabbatar a hadisi wanda har malamin ka Albani ya ce ingantacce ne. Manzo Allah ya ce al khawariju kilabun nari, khawarijawa su ne karnukan wutan jahannama. Da haka ba Abul Fati ba ne kare, kai ne kare, kai ne kare, in ji wa? In ji Annabi, saboda kai ba khawarije ne. Al khawariju kilabun nari, wahabiyawa khawarijawa su ne karnukan wutan jahannama, karnukan wutan jahannama. Ba su da hankali, ba su da hankali. Na'am, a wajen ku ba mu da hankali, amma sai dai in tabihu majaninu illa anna sirra jununihimu azizun ala abwabihi yasjudu al-aql. Eh, ba laifin kun kira mu mahaukata, sai dai haukan namu yana da wani sirri wanda idan hankalin masu hankali ya zo kofan haukanmu sujada yake yi. Hankalin masu hankali in ya zo kofan haukanmu sujada yake yi, ya san mun fi su. To don haka in za ka yi zage-zagen ka, wannan kana da yanci ka yi tashancinka da karnukancinka, wannan za ka iya zuwa ka yi, bani da matsala da kai. Amma in ka isa, karatu na yi, na ɗauko littattafai na karanta, buɗo ka ce babu. A nan ne zan gwada maka kasawanka. Ba sunanka dakta ba, ba sunanka profesa ba, ko sunanka meye, ko kai ne shedan wajen ilimi, ɗauko, a nan ne zan gwada maka kasawanka. Amma dan zagi, cin mutunci, wannan kai ta shafa. Wannan ita ce a kadiyar da zan faɗa akan wannan.
Ɗazu da safe Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, shugaban juyin juhali na Iran, yana cewa, da Turanci aka yi subtitling, ya sa yana maganan da Farsi, amma sai aka yi subtitling da Turanci, yana cewa "We were trained", ma'ana mu an koyar da mu, ko kuma mu an mana tarbiyya, in the school of Ahlul Bait, a makarantar Ahlul Baiti, ya ce to make the impossible possible. Mu an koyar da mu ne abin da ake ganin ba zai yiwu ba mu sa ya yiwu. A makarantar Ahlul Baiti abin da aka koya mana kenan. Yanzu kai kayi tsammanin manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya zo maka da Lata da Uzza da Hubala salisatul uhura ana bautansu duk kowane gida, shi kadai ya tashi ya ce la ilaha illallah. Maka sai da ta dawo ƙarƙashin shi, Madina ta duk sai da aka musulunci yana bai je ba. Sanda aka kashe Imam Ali, kai ka ɗauka an gama da zuri'a shi, suka yi ƙarfi. Imam Hassan aka kashe shi, kai ka ɗauka sun ƙare. Imam Hussein ya zo, aka zo aka yi ma Imam Hussein kisan gilla da mutum 82 Zuri'ar Annabi tsantsa a lokacin, a zuri'ar Annabi namiji ɗaya kawai ya sha daga zuri'ar Imam Husaini, shine Imam Zainul Abidina. Zuri'ar Imam Hassan mutum huɗu suka sha, su kaɗai ne. Duk wani wanda ke da sharifi da yake da alaƙa da Annabi da Imam Hassan, to wuri hudun nan ne. Daga akwai Isa, Abdullahi Kamilu, Hassan al-Musanna, sannan huɗu ne, na manta sauran guda biyu, ko kuma ina magana da sauri kila shi sanya ban iya tana su ba. To amma wannan tarbiyyar da aka yi, yanzu duk abin da ba zai yiwu ba bai yiwu ba. Yanzu a duniya akwai wanda ya isa ya ce zai iya ƙididdige masu nasaba da salsala ingantatta zuwa ga Annabi? To abin da ya faɗa cewa we are trained in the school of Ahlul Baiti, mu an koyar da mu a makarantar Ahlul Baiti to make the impossible possible. Abin da ake ganin ba zai yiwu, mai da shi ya yiwu, haka aka koya mana. Ya ce kuma if America attack us again, they will regret. Ya ce in dai America suka ƙara kawo mana hari, wallahi za su yi da na sani, za su yi da na sani, za mu shafe su daga map ɗin duniya. In ma tashin duniyan za a yi, sai a tashi duniyan gaba ɗaya. To mu irin wannan muke so, izza ta magana da addini, izza da addini, ba wai kaskanci da addini ba. Shi ya sanya mu kowayen siyasa ne, duk wanda ya abin alheri, APC kake, PDP kake, NNPP kake, wallahi za mu faɗa. Wanda kuma diye wani abu.